Fadar White House ta sanar da ba a buƙatar sake nazari kan batun nukiliyar ƙasar bayan sanarwar Shugaba Putin na Rasha cewa ƙasar ta kai makamai masu, wato makaman nukiliya na musamman daga makwabciyarta Belarus. Wannan ne dai karin farko da Rashar ke samun makamai masu haɗari daga wajen ƙasar ta cikin shekaru kusan 30. To amma kuma Putin ya ce ba zai karya yarjejeniyar makaman nukiliya ba. Jami'ai a Amurka dai sun ce Rasha da Belarus sun jima suna tattaunawa kan yadda za a kai makaman, kuma babu alamun Rashar za ta yi amfani da kan makamin mai haɗari tun dai bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a bara. Mr. Putin yake nuna alamun ba zai takaita amfani da makaman nukiliya a Ukraine ɗin ba idan buƙatar hakan ta taso. Rahotanni daga Tunisia na cewa wani kwale-kwale ɗauke da 'yanci rani ya nutse a teku jim kaɗan bayan tashin sa daga ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar sun ce mutane 19 sun mutu a ƙoƙarin da suke na tsallakawa tashar ruwan Sfax da ke Italiya. Wannan ne karo na shida ake samun nutsewar kwale-kwale a Tunisia cikin kwanaki 3, kuma masu gadin tekun ƙasar sun ceto kusan 'yanci rani 3,000 da jiragensu suka yi karo ko kuma suka nutse a tekun. A ɓangare guda kuma, hukumomi a tsibirin Lampedusa sun ce wurin ya cika sakamakon zuwan 'yanci rani 250,000 cikin sa'a 24. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Harris ke soma rangadi a ƙasashen Afirka, inda Washington ke ƙoƙarin inganta hulɗarta sakamakon gogayya da take fuskanta daga ƙasashe irin su China da Rasha. Za dai ta kai ziyara ƙasashen Ghana da Zambia da kuma Tanzania domin tattauna kan batun kasuwanci da tsaro da kuma inganta demokuraɗiyya. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Tuɗaɗar manyan jigajigan gwamnatin Amurka sannu a hankali a nahiyar Afirka na sake bayyana ƙaruwar fahimtar da Amurka ke yi kan buƙatar inganta alaƙarta da nahiyar. Wannan ya biyo bayan girmaman gogayya da ake samu tsakanin manyan ƙasashen duniya, musamman China da Rasha da ke shiga cikin 'yan Afirka. Mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris za ta soma rangadinta ne na kwanaki 9 daga Ghana, sannan za ta je Tanzania da kuma kammala da Zambia. Ghana da ta mayar da hankali wajen inganta alaƙa da 'yan Afirka da ke zaune a ƙetare da kuma inganta matsalolin demokuraɗiyya. Wannan tamkar ya buɗe ƙofa da baiwa Ms. Harris damar sanin inda za ta karkata. Wannan rangadi nata, a cewar wata sanarwa da aka fitar, ƙoƙari ne na sake ƙarfafa batutuwan da aka cimma a taron Amurka da ƙasashen Afirka da aka gudanar a Disamban bara a Washington, inda shugaba Joe Biden ya jaddada cewa Amurka a yanzu ba ta da buri da ya zarta inganta makomar Afirka. Sai dai karuwar matasa da kuma haɓakar al'umma da kuma tarin albarkatun da nahiyar ke da su suke sake jawo hankali da kwaɗaita manyan ƙasashe da ke son ganin an dama da su kuma sun yi tasiri a nahiyar. Yayin da ziyarar Sakatare Janar Antony Blinken a ƙasashen Habashi da Nijar ta mayar da hankali kacokan kan batun tsaro, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris za ta mayar da nata hankalin ne kan batun ƙasashen Afirka ke fama. Masana dai na ganin burin Amurka shine tabbatar da cewa martabarta bata gushe a idon 'yan Afirka ba, musamman a wannan lokaci da manyan ƙasashe a duniya abokan gasar su ke rungumar Afirka da kuma Rasha da take sake faɗaɗa ayyukanta na soji a nahiyar.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka zo Najeriya, zababben gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Raɗa ya ce gwamnatinsa za ta yi aiki da kowane ɓangare na al'umma domin tabbatar da ta ciyar da jihar su gaba da kuma shawo kan manyan matsalolin da ke addabar Katsina, musamman ma dai batun tsaro. Dikko Umar Raɗa ya kuma ce ya yi mamaki da wasu kan wasu zarge-zarge da batutuwan da suka biyo bayan zaɓen da ya bashi nasara. Sai dai kuma ba shi da wata fargaba domin ya san al'ummar Katsina ne suka zaɓe shi saboda gamsuwa da manufofinsa. A tattaunawarsa da Umaima Sani Abdulmumin, zababben gwamnan ya soma ne da amsa tambaya kan yadda ya ji da nasararsa ta zaɓe.
To alhamdulillahi, Allah ya ba mu nasara kuma muna godiya ga Allah wannan gagarumar nasara da muka samu. Kusan mun samu nasara a ƙananan hukumomi 33 cikin 34, kuma in ka kalli kalar zaɓen da ya zama kamar kusan iri ɗaya ne. Sannan kuma sai dai mu ƙirga mazaɓin da ba mu, runhunan da ba mu ci ba, amma ba wai mu ce za mu iya ƙirga wa'anda muka ci ba, domin kusan kashi 90 bisa ɗari na runhunan da ke jihar Katsina mun samu nasara a kansu. So ba wani abu da ya rage.
Mana yanzu sai mu ɗauri ɗamara na ganin cewa mun kawo ma jihar Katsina irin ci gaban da take buƙata, kuma mu yi kira ga kowa da kowa ya zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga cewa mun taimaki jihar Katsina.
Idan kai maganan kowa da kowa, kamar kana magana har da 'yan adawa kenan, su ma za ku yi aiki tare da su a gwamnatin ku?
Tuntuni na yi wannan maganar, ina kira ga duk wanda muka yi takara da su na wasu jam'iyyu da sauran wa'anda ba 'yan siyasa ba ne ba, su zo mu haɗu mu gina jihar Katsina, domin duk wanda ya fito takarar gwamnan jiha, ina ganin buƙatar shi shine ya ga cewa jihar Katsina ta ci gaba, an samu nasarori, an samu ci gaba. Don haka shirye muke mu anshi shawarwarinsu da kuma dubarunsu da suke gani, mu kwatanta su da irin namu, mu tace mu ɗauki wanda muke ganin ya fi dacewa domin kawo mu mutanen jihar Katsina ci gaban da ake buƙata.
Dikko Umaru Raɗa, babban jam'iyyar adawa wato PDP a nan jihar Katsina ta yi zargin cewa akwai batun aringizo da kuma magudi a wannan zaɓe. Shi me zaka ce akan haka?
To, kin san shi ɗan siyasa bai cika faɗuwa zaɓe ba, ya ban mu Allah a kaddara ta abin da ya same shi. Amma duk wanda ya kalli zaɓen jihar Katsina sai ma a rasa to ta ina aka yi magudin. Duka jihohi, duka ƙananan hukumomin jihar Katsina aka bi aka yi magudi, duka runhunan zaɓe na jihar Katsina aka bi aka yi magudi. So wannan ya nuna mana cewa in dai har za su bari duk runhunan da ke jihar Katsina a yi magudi, kamar ba su da magoya baya a jihar Katsina. Kuma idan kika kalli yanayin zaɓen, mutane sun yi ba zaɓen gwamnoni muhimmanci, an fi fita domin shine abin da ya shafi al'umma. So abu ne wanda jama'a a jihar Katsina yanzu da mafaɗin Najeriya siyasar su ta girma, suna iya bambance aya da tsakuwa.
Akwai zarge-zargen da yake cewa inda ya karaɗe a gangamin yaƙin neman zaɓen sa, kamar shi Sanata Lado kenan, ya ga soyayya, amma inda ya zargi cewa ko galibin inda kuka je wasu ma har jifa suka riƙa yi. Me zaka ce kan wannan?
Hajiya, ai abubuwan nan da ake yi na siyasa babu abin da yake ɓoye. Ni ba ƙananan hukumomi na je ba, ni mazaɓu 361 na je a jihar Katsina. Har inda suke fama da matsalar tsaro sai da muka je su. Har hanyoyin da ba a bi sai da muka bi su. Mun je mun ga mutane sun gan mu. Bidiyo na nan na irin ƙauna da soyayya da mutanen jihar Katsina ke nuna mana. Kuma wannan abin ya tabbatar mana da cewa mutanen jihar Katsina sun zaɓi cancanta.
Ba kwa fargabar ƙalubalantar sakamakon kenan da za su yi nan gaba?
Wallahi duk wanda zai kalubalanci zaɓenmu da muka yi a jihar Katsina, shirye muke mu saurare shi, kuma shirye muke mu ansa duk tambayoyin da za a yi mana. Amma ai baka iya kallon zaɓenmu da tazarar da aka ba da da yadda ya raɗa jihar Katsina baki ɗaya har wani mutum ya kalubalance shi, amma da yake baka rasa irin waɗannan abubuwan a siyasa.
Yanzu da zaran an rantsar da kai, menene abu na farko da zaka mayar da hankali a kai?
Babban abin da za mu ba muhimmanci shine mu kalli matsalar tsaro da kuma tattalin arziki na halin da al'umma suke ciki. So da mun shiga za mu fara aiki ranar farko da izinin Allah, mu ga cewa mun kawo mun cika alƙawallan da muka yi ma al'umma. Za mu yi abin da duk ya dace na ganin cewa mun kare duk wata hanya wadda hanyoyin da kuɗaɗen gwamnati ke zurarewa, mun tsare dukiya da mutuncin al'umma a jihar Katsina.
Zababben gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda kenan. To, har yanzu a Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki ta ja hankalin jam'iyyun adawa kan abin da ta kira ƙoƙarin su na dakushe lamarin shirin rantsar da zababben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan dai na kunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ɓangaren sadarwa na neman takarar zababben shugaban ƙasar ya fitar a jiya. Ali M Ali shine makaddashin daraktan yaɗa labarai na kwamitin yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Abdu Halilu.
Wannan sanarwa abin da ta kunsa shi ne tana jawo hankalin 'yan adawa wanda suka sha kayi cewa in baka yarda da wannan ba, kana da hujjoji, ka je kotu ka nemi kaidinka, wanda muka ce abu ne mai kyau. Amma mun fatan mu da ma ba su je kotun nan ba, su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a raya ƙasa, tunda aka tabbatar da ɗan takarar mu ya ci mulkin nan, kalamun su ya yi karo da al'adar da wanda ya dada mulkin demokradiya. Me karo kuwa? Suna kira ne a wannan hannun sun yadda da kotu, sun tafi kotu don su nuna cewa an zaɓen da ya kawo mai jiran gado shugaba Bola Ahmed Tinubu akwai na kasu, bai cancanta ba. Mun ce su kawo hujjoji, mun ce mun yarda da wannan, amma anan kuma suna kalamomi da yake yayi karo da tarbiyyar demokradiyya. Shi sa muka janyo hankulan irin su.
Wasu za su ce tunda magana ka tana a kotu, menene fargaban ku ko a cikin wannan lamari?
Eh to, ai mu ba ma fargaba, abinda muka yi na'am da shi kenan, ai su je kotu. To kuma meye kuma mun yadda da zanga-zanga cikin lumana. To abinda ya sa muka kawo wannan kashe da a cikin wannan sanarwar da muka bayar, waɗansu daga cikin su suna kalamu ne da suka saba tarbiyyar demokradiyya. Me kuwa suna cewa kada a rantsar da shi zababben shugaban kasa mai jiran gado saboda bai cika wato ka'idojin zaɓe ba. Me ka'idojin zaɓen nan kuwa? Mu kuwa abinda tsarin mulki ya nuna shi ne cewa wanda zai lashe ko kuma zai zama shugaban ƙasar Najeriya sai ya samu ƙuri'u mafi rinjaye, sannan ya samu kashi 25 a jihohi akalla 2 bisa 3 na tarayyar Najeriya. Kuma jihohi 2 bisa 3 su ne 24. Mu ɗan takararmu sai da ya samu kashi 25 a jihohi daidai daidai guda 30 a cikin 36.
'Yan Najeriya za su ce watakila kuna azarbaɓi, ruwa ba tsami banza, tunda magana tana kotu, ba ku tsaya ku ga abin da kotu za ta yi tukuna?
To ai na ganin, Malam Abdu, su ya kamata ka gaya musu wannan magana tana kotu. Me ya kuma na cewa su ne yanzu alƙalan kotun ko sun karaye ne suke nema tun kafin a gai ga hukuncin kotu suke nema ta bakin yaro da a ƙwace masa riga gwanda an yaga? Me na azarbabin? Sun yarda da cewa su 'yan demokradiyya ne, sun yarda da demokradiyya. Me ya kuma na dawowa ta bayan fage ana shiga kafofin yaɗa labarai ana tunzura mutane, ana cewa abin da shi kansa ma shugaban kasa in yi haka ya yi kuskure, suna ce masa a kul ya yi rantsar da sabon shugaban kasa mai jiran gado?
Ku yanzu takamaimai me kuke so ku ga 'yan adawa sun yi?
Abin da muke so 'yan adawa su yi, wanda mun sha rarrashin su, shi shugaban kasa mai jiran gado tuntuni tun ranar farko ya ce ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. A da mu ba abokan gaba ba ne, abokan adawa ne.